Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan lokaci. So a bidiyon mu na yau za mu yi amfani da avocado wajen gyaran jikinmu a yau. Ku biyo mu cikin wannan shirin don ku san wani irin sinadarai ne avocado yake ɗauke da shi.
Da farko dai akwai vitamin C, vitamin E, antioxidant and healthy to face to keep your skin smooth and moisturized. Sannan CK da kuma vitamin B, potassium and sauran minerals ɗin. Hakanan za mu yi amfani da zuma wanda yake ɗauke da sinadarin antibacterial, sannan antioxidant da properties da dai sauransu. Da farko dai za ku ga yadda zan haɗa wannan sinadarin, sai ku biyo ni cikin wannan sharaɗin. Da farko dai zan ɗauki avocado na na ɓare shi kamar da kuka gani ke peeling ɗin shi. A tabbatar an samu fresh one, sannan wanda yake da matuƙar kyau, wanda ba shi da bai da wani matsala a jikinsa. Kamar da kuka gani, na gama peeling ɗin shi, sannan zan cutting ɗin shi ƙanana kenan. Kamar da kuke gani, misali na nuna muku yadda na yi cutting ɗin shi ƙanana, yanzu zan sa zuma na a ciki. Abin da yasa nake son na sa zuma da farko saboda ya tabbatar ya shiga cikin avocado ɗin da kyau. Sannan zan ci gaba da juyawa saboda ta yi laushi, na samu actually abin da nake so. Zan ci gaba da juyawa ne sai na tabbatar da cewa ya mun yadda ya dace. Kamar yanzu kun ga ai ta ɗau hanyar jiya, ta yi ma yi laushi, kawai dai ina buƙatar ne ta yi laushi yadda ya dace. Zan ƙara zuma na kaɗan saboda dama bai isa ba. Zan ci gaba da juyawa ne har sai na tabbatar ta shiga yadda ya dace. Kamar da kuke gani, ta ɗau hanyar yi. Kun ganta ai ta riga ta yi yadda ya dace and ya zama fresh and ba wani abun da ya rage a saura, sai dai kawai na nuna muku yadda zan shafa. So barkanmu da dawowa. Kamar da kuke gani, na riga na jujjuya everything kamar yadda na nuna muku ɗazun, kun kalle shi. So yanzu zan shafa shi in nuna muku yadda yake a fuskata. So sai ku saurare ni ku ga yadda zan shafa shi a fuskata yanzu, insha Allah. To kun ganta? So kun ga skin ɗina so smooth. I like it because mutum shine ya idan skin yana ɗauke da wasu rashes and crash, duk abin da kake yi ba za ka ji daɗin kanka ba. Shi gyaran jiki yana da matuƙar amfani gare mu dukanmu, amma more especially mata, 'yan uwana. Ko da applying abu kake a fuskanka, kai da kanka you can feel yourself. Kun ganta? So smooth. Kai ma za ka riƙa jin face ɗinka na wani tsantsi tsantsi and ka san cewa there is not anything da ya containing wani abu ba. Ya kamata idan ana shafawa a tabbatar ya taɓa everywhere, amma dai mu ka applying ɗin shi. This secret is very important for us, and wannan wani sinadari ne da yake ɗauke da shi cikin sirri. When kana applying ɗin shi, you can know that kai ma kana yin wani abu a face ɗinka, because this one is different and is very more important than yadda muka sani. Kamar da kuke gani, na shafa shi and ya mun yadda nake so. I think it's okay for now. Zan jira ne, ya kamata a ce na jira. I'm feeling myself, so don't mind me, guys. Kamar da kuke gani, na riga na shafa shi a fuskata. So zan jira ya kai after 5 minutes, yanzu zan dawo. So after 5 minutes, kamar da kuke gani, kun ga fuskata ta ɗan fara kamawa. So Sannan abin da zan yi shine zan massaging ɗin shi so that ya ƙara shiga da kyau skin ɗina. Duk abin da ya shiga da bacteria za su zauna daidai da ya dace a fuskata gabaki ɗaya. So make sure that dai kana massaging ɗin shi yadda ya dace. Bai gama bushewa ba, amma lokacin ne is the time to massage it, kamar da kuke gani. So zaka bar shi ne after for 10 minutes. Kaga mun samu 15 minutes kenan. Ga other 5 minutes, sannan ga other 10 minutes da zamu bari daga baya. So I hope za ku ga wannan video ɗin ya burge ku, and more especially yana da matuƙar amfani. Na bar ku lafiya. Bye.